Wata kuma sai mijinta zai yi aure shine take balbalin bala'i da dukkan abokaninsa. Wannan ba daidai ba ne. Abinda Allah baki karanta ba, fayu umaru bi arba'i kalimati wa ajalihi wa amalihi aw shaqiyyun aw sa'idun. Ba ku yarda da kadara ba?
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce inna kulla shay'in, kowane irin abu, kalaqanahu bi qadar, mun kaddara shi ne adadin. Sai ka gama cin rabonka zaka mutu, sai ka gama samun rabonka zaka mutu, sai ka gama auren matan da aka rubuta zaka mutu, sai kin gama aihuwan 'ya'yan da zaki haifa zaki mutu. Wata matan ma, ga kwana-kwanan nan muka faɗa, matan da tafi mata daraja a duniya, 'ya'yanta sun auri, ɗaya ta auri Jafar bin Abi Talib Baiti, ta auri Sa'idina Abubakar sahabin manzon Allah, mata ɗaya ta auri Sa'idina Ali ko. Sa'an nan matan yatta ta auri Sa'idina Hamza, ta auri Abbas. Ku ji ba mutanen da ta aura, ba matan da zaka iya kawo ta a duniya wanda ta auri irin waɗannan masu quality a addini, babu matan a duniya. Amma ai ta auri, gashi ta auri wannan, ta auri Jafar bin Abi Talib a yaƙi aka sare hannunsa, ya cafke tutan da ɗaya hannu, aka sake sare hannunsa, sai aka sare shi ya faɗi ya mutu. Summa Abdurrahman Abdullahi bin Rawaha shi karɓe tutan, shi ma yana riƙe da tutan, aka sare wannan hannu, ya yi passing ɗin tutan a wannan hannu, aka sare hannun, aka sare shi kawai sai ya mutu. Sai cafkewa wanda zai cafke, sai Zaidu bin Sabit ko Zaidu bin Muhammad ko Zaidu bin Haris, duka sunan shi ne. Wannan gift ne, marriage gift aka ba mu Nana Khadija, Nana Khadija ta ba mu manzon Allah. Zaidu shine wanda aka ɗaura auren manzon Allah daga sama, ya saki matarsa Zainab. Manzon Allah yana haka hakan nan, sai Allah ya ce na baka auren wannan matan, na aura maka. Haɓa maka ya rikice, a'a, yar matan ɗan gidansa ne fa ya aura. To Allah ne ya ɗaura auren da mala'iku. Shi yasa Abu Jahil da ya yi tsiya, Allah ya ce sanada'u zabaniya, za mu zo maka. Ya ce wai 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 in manzon Allah ya zo zai taka kanshi kuma ya tuba masa nyawu. Sai ya shirya, aka yi ihu, aka yi tafi, aka ce wallahi ka je ka masa. Ai da ya fara dinkaro inda manzon Allah yake, ai kawai sai ya ga wani babban wani dabba ta buɗe mishi kai, ashe mala'ika ne. Habba, Abu Jahil a guje ya dawo, aka ce yaya baka zo ba? Manzon Allah ya zo ya karanta ayan. Wannan shine ayan da ake cewa sanadau zabaniya, da sannu za mu kawo mishi zabaniyawa, za su kama shi gadan gadan, yana bye bye ma mutanen duniya, kamar yadda Karuna fa yana kallon mutane. Da ya ma Annabi Musa, ya ɗauko wata mata haya, ya ce ki ma Annabi Musa sharri, za ki iya, bari mu baki half payment, bari mu biya ki rabi, ki ce ma Annabi Musa ya miki ciki. Su Bani Isra'ila kuma kashe wanda ya ma mata ciki ake yi. Al'umma manzon Allah kaga babu wannan, an sauƙaƙe dokan. Su Bani Isra'ila ba za ka ci nama mai kitse ba. Su Bani Isra'ila ba za ka ci nama mai kafa kamar na agwagwa ba. Su Bani Isra'ila ba za ka ci nama wanda ya zama ya haɗu, in nama a haɗe da kitse ne ba za ka ci ba. Mu al'umma manzon Allah har da rigo har komai ana iya ci. Wallahi wannan mata da ta zo kawai sai ta ɗaura ƙwarya a cikinta. Annabi Musa yana wa'azi, sai ta ce to ka mini ciki. Ya ce ni na miki ciki? Da Annabi Musa ya nuna mata hannu, sai ta tuna Annabi Musa fa ya taɓa ma wani elbow fa ya mutu. Sai jikin da ya fara makyarkyara. Shi kuma Karunan ya zo ya zauna a masallacin, ya zo ya zauna a masallacin da bodyguard da kowa, ya zo ya zauna a masallaci ya shirya bala'i, amma ba sani ba shine green snake under green grass. Yana zaune shikenan sai Annabi Musa ya nuna ya ce ki ji tsoron Allah, ni na miki. Sai ta fara makyarkyata, sai ta nuna, sai ta ce ga Karuna ne, Karuna ne ya bani kuɗi, shine ya ce in maka haka. Ya ce Karuna abinda zaka saka. Kuma Annabi Musa ne ya roƙa, so uku yana zuwa ya ce ma Annabi Musa roƙa min Allah in zama mai arziki. Annabi Musa ya ce masa arziki tana da problem fa, domin in ka samu arziki shiga wuta ba wahala, shiga aljanna ba wahala.